Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka saba kamo ƙayataccen shirin namu ra'ayin matasa a kowane mako, wannan mako ma za mu sake gabatar muku shi insha Allah. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV YouTube channel. A shirin ra'ayin matasan namu na wannan mako shine wato na 22 kenan. Ma'ana za mu shiga cikin shirin ra'ayin matasa na almajirai kashi na biyu kenan. Idan ba ku manta mun yi shi a baya kashi na ɗaya, yanzu shine za mu muku ci gaban shi, wato kashi na biyu insha Allah. Sai mu gabatar muku da malamin namu na yau. Malamin namu sai gabatar kan gaban masu kallon mu saurare kai sallama da su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu wannan lokaci, sunana Abubakar Abdullah.
Insha Allah, Abubakar Abdullah, shirin ra'ayin matasan namu na wannan mako shine na almajirai. Kamar irin kalubalen da suke fuskanta, ko kuma akan tura su ba a damu da su, ko kuma iyayensu suke tura su ba a damu da su, sai ga yaro a gota a kwance, ba kayan ke, ba kayan ƙwarai. Mai yawa ana sanyi ma sai ga ba wani abun ƙwarai a jikinsa.
Eh, haka.
Ai to kuma malaman almajiran nan dole ne kuma sai da su, don a cikin su ne ake samun wanda za su daura mana aure, a cikin su za a samu limaman mu, a cikin su kuma za a samu duk wanda za su yi mana wa'azi wanda za su amfane mu.
Haka ne.
To maimakon a ce an abun gashin su, ana taimaka musu, ana gyara musu inda za su ci gaba da addinin nasu da ilimin nasu, kuma sai ana ƙyale su a kara a zube, ba a damu da su ba. To me za ka ce dangance da irin wannan abu da gudana almajiran?
To, bayanin da zan yi a nan wurin shine duk dai bayani inda ya kasance ba a ilimance ba ne za ka yi shi, za ka yi aiki ne a hankalce, za ka kwatanta iya bakin abin da hankalinka ya fahimta ne.
Gaskiya ne.
To gaskiya akwai ƙalubale mai tarin yawa game da su yara ƙanana wanda ake ɗaukan su. Ana ɗaukan su misali daga gidajen iyayensu, ana kai su wani gari ko kuma wani dawa ma mai nisa irin wannan domin su samo ilimi na addinin musulunci. Wannan dai ba laifi ba ne ba. Ka ɗauki ɗanka ka kai shi makaranta domin a koyar da shi suna Allah da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba laifi ba ne ba.
Gaskiya ne.
Amma babban matsala a nan shine game da kulawa da yaro kanshi, saboda kar ka manta abin da ka sani ne a karan kanka.
Gaskiya ne.
Kana buƙata a matsayinka na magidanci ɗan ƙasa, gwamnati ta ringa taimaka maka ta wajen yadda zaka gudanar da rayuwarka, ɓangaren abincin da zaka ci, ruwan da zaka sha, gidanka, tufatarwa da sauransu.
Abincin da zaka ci.
Wannan duka haƙƙi ne na gwamnati ya baka damar da zaka nemi wannan a cikin ƙasarka.
Gaskiya ne.
Saboda ka kula da haƙƙin da yake kanka, ko kamar matarka, kamar abin da ya shafi yara wanda ka haifa da sauransu.
Gaskiya ne.
Kenan kaga haƙƙi ne a kanka. To haka zalika wannan yaron da ka haifa, a iya abin da na fahimta ni gari nake, shi ma yana da haƙƙi a kanka.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Kenan ya kamata ka ba shi ilimi na addinin musulunci da ma na zamani.
Gaskiya ne.
To amma duka wannan fa yana ƙarƙashin shugabanni.
Yana ƙarshen su.
Ya zama wajibi shugabanni su ne ya kamata, su suke da ƙarfi, su suke da mulki, su suke da kuɗi, su suke da yadda za a gyara ƙasa a samu ci gaba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don wani abun kai talaka kana da niyyar za ka yi shi, amma menene ke hana ka yi? Ƙaramin ƙarfi.
Ƙaramin ƙarfi sosai.
Ga matsalar karan kanka, ga kuma wa'anda suke ƙarƙashin ka, su kan kansu ma ba ƙaramin tashin hankali ba ne in kace zaka kula da rayuwarsu gabaki ɗaya.
Gaskiya, gaskiya.
To amma duk da haka, abin da ya shafi ɓangaren neman ilimi na addinin musulunci shi ya zama wajibi ne wannan. Ya zama wajibi ka iya, tunda har ka iya haifar yaro, to ya zama wajibi ne ka iya. Kai kuma shugaban ƙasa, wannan haƙƙi ne a kanka.
Sosai.
Abin da ya shafi ɓangaren yadda za a gyara makaranta ta boko, ai ana mata tsari mai kyau.
Sosai.
Abin da ya shafi makaranta ko boko ana kula da su duka, gwamnati yana kula da su.
Gaskiya ne. Sosai.
To haka zalika na musuluncin ma a ƙasar musulmi ya zama wajibi a kansu su shugabanni su ringa daidaita yadda za a gudanar da karatu na alkur'ani.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ba don komai ba saboda a daga musulunci.
Musulunci sosai.
Sai mana.
Gaskiya ne.
To abin da zan yi bayani akan wannan yara a nan shine kamar uwayen yara ya kamata su duba su gani, sai su ringa duba girman Allah. Kar ka yi nazari cewar tunda na ɗauki yaro na na kai shi makaranta allo na fita haƙin shi. Ba haka ba ne.
Da sauran.
A lokacin ne ma ya kamata ka kula da haƙƙin da yake rataye a kanka fiye da yadda lokacin da yake gaban ka.
Sosai.
Saboda lokacin da yake gaban ka wani lokaci ne wanda kana ganin kwanan shi a wurinka, kana ganin tashin shi, kana ga irin abubuwan da yake yi, kana ba shi tarbiyya. To yanzu ba a gaban ka yake ba, ya za ka yi?
Wannan matakin ya fi wahala tunda ba gaban idon ka yake ba. To ya kamata na farko idan ka ba da amanar shi a hannun wannan malami da ka kai shi don ya koyar da yaronka, kaga wani nauyi ne ya ɗauke maka ko? To ya kamata ka kula, abu na farko da ya kamata ka fara kula akan shi yaron, ɓangaren abincin da zai ci.
Gaskiya ne.
Don duk abin da kake nema a rayuwa, idan ciki bai cika ba, za ga abin da ko da ana neman shi za a same shi ne a wahale.
Gaskiya ne.
To ya kasance baya da yunwa.
Gaskiya.
Na biyu, sutura, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Dole ne ka kula da kuma abin da ya shafi ɓangaren lafiyar shi.
Sosai.
Kenan wannan malami ya zama wajibi dukkan wani abin da ka san zai kula da rayuwar ɗanka, wani abu na harkan kuɗi ne, dukiya ne, da sauransu, sai ya kasance tana amana tana hannun wannan malami.
Gaskiya ne.
Abin da ni na fahimta kenan.
Gaskiya ne. To sai wani shawarwari ne kakin mu je ga shugabanni da muna da tsokaci gare su dangance da maluma. To wani irin shawarwari ne zaka ba iyayen yara dangance, sai ga kakan samun gida, wani gida sai ga yana da yara, ya fi damuwa da addini, ya fi damuwa da karatunsu na boko fiye da karatunsu na addinin musulunci, ko kuma da aka ce cikin ɗaya ne akwai mai boko, akwai wanda ke karatun addinin musulunci, ya ne sai yakan fifita shi, yakan sai mai tufaya, don saboda me? Dan ka sai da aka zo wajen boko dole sai an sa kaya masu kyau. Kenan su malum masu ai dan ka zo musu da tuwayi ko ba kyau, sai gana ake ba wani yawa.
Kamar dai kana bayani ne akan abin da ya shafi ɓangaren karatu na addinin musulunci da wanda ya shafi kuma boko.
Yawwa.
Babu gami a yadda ake fifita boko, gaskiya musulunci ko rabi bai samu ba wajen kulawa.
Gaskiya.
Kana iya ka kashe ma ɗanka kuɗi ka tura shi Amerika Ya tafi Amerika ya karatu.
ya boko sosai. Sosai.
In shekara 10 zai yana yi, baka da matsala.
Sosai.
Mafarda ya samu ilimi kawai kake buƙata.
Gaskiya ne.
Amma in kana da wani ɗan ɗan uwanka wanda shi talaka ne, ya tura ɗan shi makaranta, to ko daidai da jika 10 ba za ka ga an yi ƙoƙarin a tura mishi don a kula da Saboda menene?
Gaskiya, don hidima da rayuwar shi.
An yi fifita boko akan karatu na Arabi.
Gaskiya ne. To wani irin kira na zaki ga iyayen yara masu wannan?
Kiran da zan musu a nan wurin shine na farko dai, tsakani da Allah, malamai su ne magada annabawa.
Gaskiya.
Wannan ɓangaren nasu ne.
Gaskiya ne.
Manya-manyan malamai su ne ya kamata su tsaya su wa'azantar da mutane.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
A wa'azantar da masu kuɗin da sarakin da kuma wane ne wanda in ya ji in ya ce a gyara za a gyara. Su ya kamata su ringa wa'azantar da mutane, su ringa ɗauko irin wannan a masallatai yamu na juma'a, wurin wa'azi da duk inda ya kamata a ringa bayani.
Gaskiya ne.
Saboda akwai haƙƙi mai girman gaske.
Gaskiya.
Saboda shi kanshi misali, kaga babu yadda za a yi a rayuwa a ce a matsayinka na musulmi baka iya karatun Qur'ani ba, a ce kuma kai cikakken musulmi ne.
Bai yiwuwa ne.
Na farko dai yanzu kaga ya zama wajibi sai ka koyi karatun da musulunci zaka cikin musulmi ko?
Sosai.
Bayan haka amana da annabi ya bara mu sallah.
Gaskiya ne.
In baka yi karatu ba, ta yaya za a yi ka iya sallah?
Za ka iya ba. Zai yiwuwa ma.
To sai ya kasance a yau kowa duniya yake nema, ya bar magana abin da ya shafi ɓangaren karatun da na musulunci. Ta yaya za a yi a samu mutane?
Gaskiya ne.
Yanzu misali kaga kana tare da ɗanka ko mace ko namiji cikin gida guda haka, in mi za a yi? Abu na farko shine a yi ƙoƙarin ɗaurin aure ko?
Gaskiya ne.
Sai da malamai.
Sai da maluma sosai.
Idan aka ɗaura auren nan, yau da gobe, yau da gobe, sai kaga Allah da iko shi an samu karuwa.
An samu ƙaruwa.
Sunan kanshi sai da malamai.
Sosai.
To wanda zai karantar da yaron kuma an rasa.
An rasa.
Me amfani irin wannan?
Kuma idan ma wani
Amma in boko ne kuma ana da ƙoƙarin da za a kashe mishi kuɗi.
Gaskiya.
Yanzu wannan gudunmawa ne aka ba addinin musulunci ko boko aka ba?
A'a, boko ma.
To kenan ka gana an ci amana annabi.
Gaskiya.
Duk wanda ya haka gaskiya bai kyauta ba annabi.
Gaskiya ne.
To ba yadda za a yi ka ci amanar wani wanda ba annabi ba, Allah ya ƙyale kan ba ya yi maka bai to na ga fiye ya halitta.
Sosai ma.
To Ne fahimta kenan.
Gaskiya ne. To miye wani kira za ka yi da dangance da gwamnati? Ai kuma malumma ya kamata a ce su ma kamar yadda ake yi ma maluman abin ga boko, akan ƙone na da albankin shi. To me zai hana ita gwamnati ta dibi malumma ta zanka saka musu ko da abin da bai kai ga na karatun boko ba ne, malumma su ma a zanka kulawa da su, kamar makarantun nan su da kula dai da su da sauransu?
Ka san a cikin al'umma da suka kaso biyu, a cikin musulmin ma kenan. Wannan haka ne, annabi ya san talakawa.
Gaskiya ne.
Saboda shi talaka in ka kula ya fi kula da addini.
Gaskiya ne.
Wai ba muna nihin masu kuɗi ba su damu da addini ba shi yasa annabi ya ce kaza.
Eh, gaskiya.
Abu ne wanda shi annabi ne hango haka.
Gaskiya ne.
Ba mu muka faɗa ba ko?
Gaskiya ne.
To kenan misali wani lokaci in muka ce Zama za mu yi sai shugabanninmu sun hango wani abin da ya dace a cikin addinin musulunci sun gyara, sannan zai yi kyau. Wallahi ba zai taɓa yin kyau ba. Ya zama wajibi abin da bai yi ƙarfin mu ba mu talakawa mu dage mu ringa yin shawarwari a tsakaninmu. In ma wata ƙungiya za mu ringa kafawa duk gari gari ko duk jiha jiha wadda za ta ringa taimakon addinin musulunci a ƙarƙashin jagorancin wani da ake ganin babba ne mai taimakawa, ba laifi ba ne ba. Amma in aka ce he gwamnati ta ga dama ta ce za ta kafa wannan, tsakani da Allah, akan abin da nake hange abu ne mai wahala gaske.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda duk shugabanninmu in ka kula, tsakani da Allah, su ba wai burinsu ba a yau addini ya ci gaba ba. Maganin gaskiya ne domin Allah.
Gaskiya ne, gaskiya.
In za ka faɗi gaskiya, kar ka ji tsoron wani Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji shi ne mafi alkhairi.
Kar ka ji tsoron wani, gaskiya ne. Kawai shi ne kawai, sosai sosai.
Su ba burinsu ba wai addinin musulunci a yau ya ci gaba tsantsa ba, a'a. Mafarko dai a gyara ƙasa, al'umma ta ji daɗi, kaza kaza da sauransu. To abin da ya shafi addini, ku ƴan ƙasa ku ya kamata ku gyara Tunda duk ƙasashe da kake gani yanzu, misali ka duba ko girman ƙasar Saudiya, lalle shugabanninsu suna ba da gudunmawa iya bakin gwargwadon hali, amma gami da talakawan ƙasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wani zai kuda dukiyar shi ya kawo masallaci kawai a taimaki bayan Allah, wani zai gina gida, baki masu zawa makaranta su zauna a ciki, wani kuma abincin da za su ci, kowa yana taimakawa.
Gaskiya ne.
To mu galibi kuɗin mu muka samu kawai yaran mu dai su Dan talaka ma nan dan uwanka talaka ne, wallahi bai san lalle ka taimaka mishi ba.
Yaran mu ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gara ma kake daga kai sai dangin matarka da cikin gidanka.
Gaskiya ne. Wallahi haka ne.
To gaskiya da
Mun sake dawowa dangance da almajirai, har yanzu dai akwai wani ƙarin yan tambayoyi nake son ƙari maka dangance da almajirai, ko kuma in ce yanzu misalin ai ko a ce wajen maluma nake so in kuma wajen ka yanzu kana akan kawo yaro an hannun kama shi, an kawo shi wajen ka shi da sunan yayi karatu, amma sai ga yaron ka bar shi, wani bi ma sai ga yaron ma ba karatun ma zai yi sosai ba, yana a barace barace, wani ma an turo shi ma yayi karatu kuma karatun ma ba zai same shi ba, shine a barace barace, bara ma yake ma fara yi wa bara ya ba bara ƙarfi dangance mara karatun da an turo shi.
Na fahimci me kake nufi.
Eh, to wani irin
Kamar kai ne mutum ya ɗauko amana ɗin shi ya kama ka dan ka koya mishi karatu.
Yawwa, eh.
Da ya kama ka ɗa kuma sai ya kasance ka bar shi rayuwar shi ta taɓarɓare.
Akan samu ma wasu malumma sai ga almajiran ma sukan sa su ayyuka ma na gidansu ma su ne ke musu.
To kai da zaka kai ɗanka, kai ne ya kamata ka duba ka gani wani malami ne ya dace in kai ma ɗana ya koyar da shi karatu, saboda ai ka san maluma kala kala ne.
Akan samu Gaskiya ne.
Akwai mutumin da ya san ɗan uwan shi ya karatun Qur'ani.
Gaskiya ne.
Wataƙila kai kana ƙauye, shi yana Amma can asali abin nan fa ba wai aikin shi ba ne koyarwa.
Yana birni, gaskiya.
Sai ka ɗauko ɗanka ka ce ya koya mishi karatu, shi kuma nashi suna boko. Dan me yasa ba zai sa shi aiki ba?
To shine.
Ka gani?
Gaskiya.
Amma sai ka duba ka gani akwai wanda yake su ahli suna ne, aikin su ne su koyar da yara ƙanana karatu har su girma su iya, su ma su taimaki addini.
Gaskiya ne.
Da Allah in ka kashi wannan makarantar ba zai hana ba za a koya mishi ba.
Gaskiya ne.
Kenan ku uwayen yara wannan ɓangare naku ne, ku ya kamata ku duba cancanta.
Gaskiya ne.
Kar ka duba wani dan uwana ne, jinin jikina ne, idan na kai mishi ɗana zai koyar da shi karatu tun da shi yayi karatu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba haka ba ne ba, ka duba cancanta kawai.
Gaskiya ne.
Shi na Allah ba ruwan shi da sai na jikin shi. Kowa ma nashi ne inda musulmi ne.
Gaskiya.
Eh, abin da ni nake gani wannan ba ɓangaren matsala ba ta malamai bace ba. Gaskiya ta uwayen yara. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Kenan ana duba cancanta. Malamin da ya dace in kai ma ɗana ya koyar da shi karatu, na sani akwai malami kaza suna karatu a wurin shi kuma suna samun alhamdulillah. Kenan wannan shi ya kamata in kai ma. Amma mutumin da ko sunan shi bai fito ba a makaranta ka tashi ka kai mishi da dole ya sa shi aiki.
Gaskiya ne.
Ka gani?
To wani ƙarin, har yanzu dai muna akan da iyayensu kuma su almajirai, to wani irin ƙarin haske ne za ka yi dangance da iyayen nasu, ko kuma ka ƙara ba su shawara dangance da idan ma sun tura su a can makarantar inda za su karatu, inda ake saka su tafiya su yi baranci da almajiranci, me zai hana kakin in ma kara ne ka tura yaron ka can wannan makarantu, me zai hana ka sai masa kayan abincin shi da sauransu da komai nashi, wanda sai ka zo ka hannunta ma malam ka ce malam ga ɗanan kuma ga abincin shi, ga bana son shi barace barace. To me zai hana su irin wannan dangance su bar yaran su suna bisa hanyoyi suna barace barace ko kuma suna gudane gudane bisa hanyoyi?
To shawarar da zan ba da a nan wurin dai, duk wanda Allah ya ba ma ɗa, kar ya yi tunanin ya baka ne don kawai ka yadda ranka yake so. A ba haka ba ne, amana ce.
Gaskiya ne.
Tun kafin ka haife shi akwai nauyi da yake fuskanka.
Gaskiya.
An ce haƙƙinka ne kai uba ka nema ma ɗan da za ka haifa uwa ta gari.
Gaskiya ne.
Haka ne? Kenan za ka iya duba ka duba mace ta gidan mutunci, yar babban gida, ka je ka aura, kuma ana tunanin ta samu kyakkyawar tarbiyya.
Kenan kaga tun daga farko kafin ka samu ɗan akwai haƙƙin shi a kan.
Akwai haƙƙin sa kan gaskiya.
Ka sabke haƙƙi na farko idan ka sama mishi wannan ko.
Gaskiya ne.
Baya haka ya zama wajibi ka ciyar da shi, ka tufatar da shi.
Gaskiya ne.
Kenan wannan haƙƙi na ciyarwa ba a kawo ba wani bayanin da aka ce daga ka kai shi makaranta baka da haƙƙi akan shi, a'a.
Gaskiya ne.
Ko a ina yake za ka ciyar da shi.
Gaskiya.
Ya zama wajibi har ya kai matsayin da ya kai yanzu inda za ka aurar da shi, ka mishi gidan kanshi, ka koya mishi sana'a da sauransu.
Ya zama Gaskiya ne.
Yanzu ya kai wannan matakin, nan gaba kuma kenan sai dai ya riƙe kanshi har ma ya ringa taimaka maka.
Har ma ya ringa taimaka.
To yaro tun yana dan ƙarami ka zo ka kai shi makaranta ka rabu da shi, ba ci ba sha.
Ba ci ba sha.
Wannan kai ma ka san halin da ɗanka zai shiga.
Gaskiya.
Dan shi ciki gaskiya yana da wata matsala. Sai ka ga in ba Allah ya rufe asiri ba, kana da ƙarfin imani, ciki yana iya sa mutum ya yi wani abin da ya saba mai shari'a addinin musulunci.
Je ga sata. Gaskiya ne.
Duk yunwa tana kawo irin wannan.
Gaskiya ne.
Sai ka sami cikakken tauhidi mai tsoron Allah kare, wanda yana tsoron ya ci haramun, a ta dalilin haramun ɗin nan da ya ci Allah zai iya kama shi mishi azaba fiye da yunwa da ta sa shi
Gaskiya, gaskiya. Gaskiya ne, gaskiya ne.
A gani?
Gaskiya.
To tsoron Allah aji aji ne, ko ba gaskiya ba? Kenan ya kamata ka kula da lafiyar ɗanka, ka kula da abincin da zai ci. Idan ya rasa wannan, ka tabbatar gwara ka kawo shi gida gaban ka.
Gaskiya ne.
Ka ba shi kulawa da kanka, ya fa alkhairi.
Gaskiya.
A ni abin da na fahimta ke, insha Allah.
To yayi, malamin mu na yau gashi dai kuma duka dai a cikin tambayoyin da mun maka sun kare, ko da ke dai lokacin namu dai ba mu tsawo ne ya zo shi haram kenan, sai mu yi sallama da masu kallon mu da sauraron mu kenan.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma sai idan Allah ya kai mu wani lokaci mai zuwa, insha Allah.
Insha Allah, da fatan nan gaba idan mun kawaye ka zaka zo mana.
Insha Allah, insha Allah.
Muna godiya sosai, Ubangiji Allah ya saka.
Amin.
To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka mun kawo ƙarshen shirin ra'ayin matasan namu na wannan mako kenan, sai tarbe mu a wani mako mai zuwa. A madadin abokan aiki na, ni Shu'aibu Muhammad ke muku ma'assalama, mu huta lafiya.